Da yawa nafsu za ta dinga tasawuli a cikin ibadan ma, za ta yi masa tasawuli a cikin ibadar. Bawa yana ibada yanzu nan sai shaidan ya shigo, ya zama wato amrun nafsani, zuciyarsa ta riya masa kaza, yana ganin kaman akan shiriya yake kuma ba daidai ba ne. To dole sai ya sami wanda yake gwani, wanda ya je ya dawo, ko da zuciya ta riya kaza, to kada ya zamana ka bi mata. To sai ka san halin nafsi da hawan da shaitan, duk sai an san wannan. Min gadari ha, daga yaudara ibadan ma da zaka yi ta ce kai kada fa a ce riya kake fa, ka daina, to ta cuce ka. Idan kai aiki kai riya, ta cuce ka. In kake aiki don tsoron riya, ta cuce ka. Abin da ake nufi, ka nufashi Allah kurum. Yau za ka tashi kai ibada, sai zuciya ta ce to ai yanzu ai za ma a ce riya kake. Sai ce to ni na fasa saboda kada a ce riya nake. To bawa ya hallaka, nafsu ta hallaka shi. Idan kuma ya zo aikin ya sa riya, nan ma ta hallaka shi. Wato ka miƙe an ce subhanallahi, ka zauna an ce subhanallahi. Abin sallamawa Allah. Abin sallamawa Allah. Wani zai ce ai mu ba ruwanmu da maganar yaɗa ilimin addini, ba sai mun yi suna ba, mu ba suna muke nema ba. To a nan ka hallaka. Wani kuma bari sai mun je duk inda za mu je, to ba Allah, to nan ma an hallaka. Allah shine abin nema. To Allah ba mu Allah. Ma'ana mai danshi. Saboda haka ya ce wato saboda yaudarar nafsu da mugun tanadinta, tana da binniya nafsu, wato za ta dinga kara ma wani abu na rabo na san abin da take so, ka kula da ita da binniyarta. Ya ce nafsu tana da aib, tunanin zuciya shi ma yana da aibinsa, ruhi yana da aibinsa, ruhi yana da aibinsa. Wannan babu shakka a ciki, babu shakka a cikin haka. Wato cikin tasawuli na nafsu da ruhu ɗin da fu'adu, kowanne yana da sharrinsa. Sai dai Allah ya tsare mu daga sharrinsa. Allah mun kawo ƙararsu, Allah kai mana maganinsu. Allah ka sa duk abin da za mu yi dan kai, dan neman zatinka. Allah ka azurta mu da wannan, saboda haɗari ne babba, akan kaiwa ƙololuwa, daga ƙarshe nafsu ta halaka ɗan adam. Wannan gurin ya kifar da bayi da yawa. Wato kullum abin da ake maimaitawa, da'awa akan ƙarya shine babban bala'i. Da'awa akan kashafi bayan ba kai ko ina ba. Ai wanda ya kai ya kawo, ai baya nunawa ma. To yanzu wanda yake sabon tashin kuɗi, sabon tashin kuɗi, ai mun sha gani wanda ya samu kuɗi ko ta hanyar ma halal ɗin ko ta hanyar ma ba halal ɗin ba, za ga wani ya yi tashin kuɗi ya zo yana tara mutane yana watsawa a sama. Ai an sha ganin haka irin wannan, a watsa kuɗi a sama, a da ana dakawa. To dan mutum ya watsa kuɗi a sama, sai ka ce masa ya fi Dangote ne? To shi Dangoten ya taɓa watsa? Dan mutum ya zo yana watsa kuɗi a sama, ya fi Aminu Dogo? Shi ya watsa? To ashe kenan idan mutum ya zo yana ɓarin zance a irfani, yana cewa ya kai kaza, ya kai mukami kaza, yana tara wasu 'yan mutane 'yan kaɗan, wanda duniya yanzu ta zama globalization ne, duk abin da kake duk duniya ana ganin ka, ana jin ka. In barna kake sai an ma itiradi. In ka ɗebo kanka wato makami na dabawa a cikin ka, kai za ka hallaka kanka. Amma dai a hanyar an gaya ma, a nan kira muke ga kawunan mu, mu kanmu da 'yan uwa abokan tafiya. Wallahi ba abin da yake hallaka wanda ya fara sanin wato irfani ko ya fara samun wani jazabi, ba abin da yake hallaka ɗan adam irin da'awa da ifsha'i sirri da da'awar kashafi. Ni ne wane, na kai mukami kaza, ai matsayina ya kai kaza kaza. Duk mun ga irin wannan, wasu mun karanta mun gani, wasu a rayuwar mu nan da muka yi, duk mun ga wasu abubuwa a nan, ba gurin lissafa wane wane ba, mu manufar mu tunatarwa. Saboda haka muna kira ga 'yan uwanmu mu guji da'awa, wa firra min da'awa wala tantamu laha. Ko ai haka me ya kota farida ya gaya ma, ka guji da'awa, kar ka danganci da'awa, kullum ka kaskantar da kanka. Ai da yawa a cikin karatuttukan nan namu akwai abin da ku ba ku sani ba. Da yawa sai an gama, in naje ina sawa sai in ji barnata, ko a baki ko a aya ko a jan hadisin ko a, sai in ji wannan gurin kaza akwai barna a ciki. Amma kuma mun ce a bugo a gaya mana, sai ka ga ba a bugo.